أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai da ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci da albarka a wannan rana ta Asabar, 11 ga watan Safar, wata na biyu a lissafin kalandar Musulunci, hijira shekara 1443, daidai da 18, haka ne ko? 18 ga watan Satumba ko Septemba ko 2021. Muna gode wa Allah bisa ni'imominsa, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci da kuma ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe kurakuranmu. A ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka na Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna. Satin da ya gabata mun tsaya a daidai matsalar da malam ya kawo na fa'idatul waladi salih, haka ne ba? Fa'ida da ake samu a dalilin samun ɗa na ƙwarai. Domin mun karanta a baya cewa magabata cikin annabawa da manzanni da mutanen kirki sukan roƙi Allah ya ba su ‘ya'ya na ƙwarai, haka ne ba? To sai malam ya nuna cewa lallai wannan addu'a ce mai muhimmanci kuma tana da fa'ida. So cikin fa'idar shine abubuwan da ya karantar da mu. Mun karanta hadithin Imam Muslim, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Sannan hadithin Imam Ahmad da Ibn Majah cewa a kiyama ɗan Adam zai ga irin daraja da ya samu, ya tambayi Allah saboda ya san cewa ba aikinsa ba ne. Allah zai faɗa masa cewa ‘ya'yanka ne, dalilin addu'o'i da istighfari da ayyukan alkhairin da suka yi ma shi yasa ka samu wannan daraja. To kaga wannan fa'ida kenan na samun ɗa na ƙwarai. Zai ɗaga darajar ka a aljanna, tunda aljanna hawa-hawa ce. Idan aikinka ya tsayar da kai a wani wuri, a dalilin ayyukan ‘ya'yanka sai ka ƙara samun wata daraja. Fahimna? To kenan ashe ɗa na ƙwarai yana da fa'ida, yana da amfani. So mun tsaya a daidai hadithin Imam Ibn Majah da Ibn Khuzaima, wadda mun karanta ɓangare ɗaya na hadithin, sai ɓangarensa na biyu wanda malam ya kawo shi a can ƙasa, wadda nan muka tsaya muka ce za mu karanta shi a yau insha Allah, sannan sai mu wuce da izinin Allah. In ba ku manta ba, a wancan hadithi Annabi ya fara ne da cewa sab'un yajri ajraha lil abdi ba'da mautihi wa huwa fi qabri. Akwai abubuwa guda bakwai da duk bawa idan ya aikata su ya bari a duniya, ladan su yana ci gaba da gudana ko da yana cikin kabarinsa kuma yana samun lada. Kaga shine fa'idar mutum ya gina alkhairi. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, yadda Allah ya faɗi, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sannan shine fassarar da malamai suke cewa yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Ina fatar mun fahimta. To wannan hadithin ya ce abu bakwai.
A wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ba abu bakwai, ya dai lissafa su, kuma kusan duk abubuwa ne guda bakwai in ka karanta. Sai a wannan ruwaya ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti." Lallai daga cikin abin da yake samun mumini, a shafi na 6 ko? Muna shafi na 6 a can ƙasa. Inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti. Haka ne ko? Daga cikin abin da yake riskar mumin, yake samunsa a kabarinsa cikin ayyukansa da hasana ɗinsa, ayyuka na ƙwarai da ya aikata, su ne abubuwa kamar haka. Manzo Allah ya ce na farko, ilman allamahu wa nashara. Idan Allah ya taimaka a duniya ya karantar da ilimi ko ya yaɗa ilimi, to wannan ilimin da ya yaɗa a lokacin da yake raye, fa'idar duk amfanin da aka yi wannan ilimin yana ci gaba da samunsa har bayan mutuwarsa. Ina fatan mun fahimta. Kamar misali, akwai ɗaya ruwayar da dangane da Alƙur'ani da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam: "Man allama ayatan min kitabillahi azza wa jal, kana lahu thawabuha ma tuliyat." Man allama ayatan min kitabillah, haka ne, wanda duk ya karantar da aya ɗaya tak a littafin Allah, ko da gwargwadon aya ɗaya ce, kana lahu thawabuha ma tuliyat. Duk lokacin da aka karanto wannan ayar sai a rubuta masa lada. Kaga amfanin yaɗa ilimi da karantar da ilimi. Fahimna? Kuma muka ce a sharhi da malamai suka wannan hadisi, in aka ce ilimi, kowane irin ilimi ya shiga. Amma yadda Sheikh Al-Uthaymin yake faɗi, idan aka yi maganar ilimi a matsayin ka na musulmi, ilimin farko da yake zuwa shine ilimin addini. To haka ne ilimi na zamani, haka ilimi na sana'a da sauransu duk sun shiga ciki. Wanda ka koyar ma wani abu mai amfani, ya amfana da shi a rayuwarsa ko baka nan, wannan abin da ka ɗora shi a kai na alkhairi, matuƙar yana ci gaba da aiwatar da shi kuma kana samun sakamako. Fahimna? Ilman allamahu wa nashara. Sai ya ce wa waladan salihan taraka, ɗa na ƙwarai da mutum ya bari a duniya. Ka haifi ɗa na ƙwarai, ɗa salihi, ɗa wanda yake na kirki, ka bar shi a duniya, to duk alkhairin da ya aikata, malamai suka ce ba ma kawai sai wanda ya yi da sunanka ba, duk abin da ya yi, ai ɗa kasb ne na babansa, riba ce ai, shi ne sanadin zuwansa duniya. Da haka duk alkhairin da zai aiwatar, ko ya ce Allah ya baka ladan ko bai ce ba, sai an baka wani abu a ciki, saboda kai ne kai sanadin zuwansa duniya. Fahimna? Balle kuma wanda ya yi da sunanka ya ce wannan Allah ka kai shi zuwa ga iyalina. Fahimna? Wanda wannan shi ma garanti ce, manzo Allah ya ce duk aikin da 'ya'ya suka yi wa iyayensu Allah yana karɓa ya ba su, matuƙar aikin alkhairi. Saboda haka ka bar ɗa na ƙwarai ya yi ma ayyukan kirki. A wancan ruwayar sai ya ce, aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, ko ya bar ɗa yana masa istighfari bayan mutuwa. Kaga cikin ayyukan kirki da ɗa zai wa iyayensa shine ya roƙa masu gafara. Fahimna? Sai ya ce wa mushafan warratha, ko kuma mushaf, Alƙur'ani da mutum ya bar gadonsa. Ka ce gadon Alƙur'ani shine kamar bayanin da muke a baya, ka karantar da mutane Alƙur'ani, ko ka buga Alƙur'ani ka rubuta shi a karanta, ko ka saya ka bayar a karanta. Duka wannan mutum yana samun fa'idarsa insha Allah. Ya ce aw masjidan bana, ko masallaci da mutum ya gina. Ka gina masallaci ka bari ana yin sallah a ciki, ana yin karatu a ciki, ana yin ayyukan alkhairi a ciki, ladan yana bin mutum ko bayan mutuwarsa. To kaga wanda suka yi assasa alkhairi musamman irin wannan, misali irin su shi marigayi Bello Master, kaga muna musu fatan alkhairi.
Wanda ya assasa wani alkhairi, ya zamanto ana amfana da wani alkhairi, misali masallaci wanda ɗakin Allah ne, to matuƙar ana ci gaba da amfani da shi, ko mutum baya raye, ladan yana samun sa a kabarinsa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce aw baitan libni sabili bana, ko mutum ya gina gida saboda matafiya. Wanda yake a da gidaje da za a sauƙi matafiya in suka zo wucewa, wanda yake buƙatar ya sauka ya wuce. To kaga misali shine amfanin waƙafi sau da yawa, wanda mutanen mu a yanzu ba su cika damuwa da yinsa ba. A gina gida ko a gina shaguna, a bayar da shi waƙafi, ana amfana da shi. Aw naharan ajra, ko ya tona masu rijiya ko borehole a yanzu, shine a madadin nahar, fahimna? To matsala na ƙarshe muhimmi, sai Annabi ya ce aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mauti. Ko wata sadaka da mutum ya fitar daga dukiyarsa ya bayar fi sabilillah, fi sihhatihi wa hayatihi, a halin lafiyarsa kuma da rayuwarsa, yana da lafiyarsa, ba sai ya ga ya kusa mutuwa ba. Misali rashin lafiya, yana jin cewa ƙila mutuwa zai yi. Wannan shi yasa da yawa malamai suke cewa sadaka da mutum ya bayar da rayuwarsa, musamman a cikin halin lafiyarsa, darajarta ta fi wacce ya bayar a lokacin rashin lafiya. Wacce kuma ya bayar rashin lafiyarsa ta fi wacce za a yi masa bayan ya mutu. So mutum ya yi da kansa shi aka fi so. Shi yasa Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. So ka yi wa kanka tun kana da lafiyarka, tun kana da dama damarka, tun kana da lokaci, wannan shi ne abin da aka fi buƙata. Fahimna? Amma lokacin mutum ya ga ya kusa mutuwa, alhamdulillah, wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma dai ba kamar wanda ya bayar tun yana da lafiya ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka mu dage muna yin alkhairi tun muna da dama, muna da lokaci, wannan shi yafi dacewa. Manzo Allah ya ce waɗannan ayyuka guda bakwai baki ɗayansu sukan sami mutum har kabarinsa bayan mutuwa, har sai abubuwan nan baki ɗaya zamanto babu su, an daina amfana da su, ko sun ƙare ko sun lalace, sannan mutum zai daina samun sakamakon su. To kaga kuwa, a ce ilimi misali, a ce masallaci, a ce makaranta, a ce kaza, abubuwa ne masu ɗaukar dogon lokaci da dogon zango wanda za a daɗe ana morarsu. Saboda haka akwai buƙatar kowa ya zamanto ya gina wa kansa wani alkhairi wanda zai bari, wanda zai zama masa ne sadaqatin jariya, zai zama masa al'athar da Allah ya faɗi, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, shine abin da suka bari a bayanka. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci. Kullum ɗan adam yana da kyau mu rinka tunawa da yadda Allah ya faɗi mana a baya, wal baqiyatu salihat. Yawwa, kaga duka wannan jumla ne, al baqiyatu salihat. ‘Ya'yan da dukiyar suna da amfani, amma ka rinka tuna abin da kai kuma za ka shuka ka bari wanda zai maka amfani, shine abu mafi muhimmanci. Ina fatan mun fahimta. Da haka mu yi ƙoƙari muna assasa alkhairi, muna shuka alkhairi, tunda dai mutuwar nan ita ba sallama take yi ba, lalle zuwa take yi lokacin da Allah ya kaddara ta. Da haka gara mutum ya yi wa kansa abin da ya kamata. Duk da ‘ya'yanka idan suka yi zai amfane ka, amma ka yi wa kanka ya fi muhimmanci sama da ka jira cewa ai za a yi ma daga baya. Kuma ba abu ba ne wanda yake na garanti ko tabbas. ‘Ya'ya da yawa, shi yasa muke cewa idan ba Allah ya taimaka sun samu tarbiyya ta gari kuma suna da ruhi na addini ba, ba duka ‘ya'ya suke tunawa da iyayensu bayan sun mutu ba. Wallahi ba kuma addu'ar nan istighfari su yi wa iyayen ba lallai ba ne, balle a ce wai su cire a dukiyar da ka bari ko su a tasu dukiyar su je su yi ma wani abun alkhairi su ce Allah ya kai maka, ba duka ‘ya'ya suke wannan, sai wanda Allah ya zaɓa. So ƙara mutum ya fara yi wa kansa, kar ya jira ya ce za a yi mashi. Kuma ya zamanto ka zo Kai ba ka ga tsuntsu ba ka da tarko, kai ba ka yi ba, kuma su wanda kake tunanin za su yi su kuma sun ƙi, kaga matsala ta samu. Muna roƙon Allah ya sa mu gane. Wannan shine ƙarin bayani dangane da darasinmu da ya gabata, da fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Matsala ta gaba sai malam ya ce wujubu tarbiyatil abna ala salah, wajibcin yi wa 'ya'ya tarbiyya akan me? Akan as-salah. Ne as-salah? Wajibi ne iyaye su yi wa 'ya'yansu tarbiyya akan me? Zamantowa mutanen kirki, shine as-salah, al-istiqama, su zamanto na ƙwarai wadda za su tsayu akan tafarkin Allah, hanya madaidaiciya, akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi masu tarbiyya akan as-salah duka, at-tahara, tahara ta zahiri da tahara ta batin, su zamanto na ƙwarai, a gina zuciyarsu akan me? Akan ɗabi'u na addini. Sannan a zahiri su zamanto na ƙwarai a ayyukansu da kuma yanayinsu, ma'ana tsafta na zuciya da kuma tsafta na zahiri, shine as-sala. Sannan wasu malamai suka ce as-sala yana nufin al-iffa, shine kamun kai ga mutanen kirki. Fahimna? Sannan yana ɗaukar ma'anar al-adl wal insaf, zamanto masu adalci, masu yin ayyuka na kirki da shari'a take so. Sannan alwara shine kaucewa abubuwa da shari'a ba ta so, haramun. Su zamanto masu tsantseni, masu taka tsantsan wajen kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. To duka waɗannan su ake kira as-sala, righteousness kenan. Ina fatan mun fahimta, shine as-sala. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa ala dhalik, bisa wannan dalili. Me ma'ana wa ala dhalik a nan? Saboda matsalar da ta gabata cewa haihuwar 'ya'ya na ƙwarai yana da fa'ida, yana da amfani, ko ba haka muka karanta ba? Tunda kuwa yana da fa'ida, to yajibu alal aba wal ummahat, ya zama dole, ya zama wajibi akan al'aba, iyaye maza, wal ummahat, da kuma iyaye mata, su yi mai al'inaya, kulawa, kiyayewa wajen mai bi tarbiyyati abna'ihim ala salah, yi wa 'ya'yansu tarbiyya akan me? Akan zamantowa mutanen kirki, su zamanto na ƙwarai a cikin al'umma. Kalmar tarbiyya tana nufin mai kula da ɗa, sa ido a kansa, renonsa daga mataki zuwa mataki, domin ai ɗa daga ƙarami yake farawa yana tasowa, so kowace marhala kuma akwai irin tarbiyyar da ta dace da wannan marhala. Da haka dama suke cewa kalmar tarbiyya dama daga arrabu ne. Kowa ya sani kuma Allah shine da mu, yake renon mu, yake ɗaukar ɗawainiyar mu, yake sa ido a kanmu. Haka ake son iyaye su ma su yi ne, su kula, su sa ido a kan 'ya'yansu. Fahimna? Wannan ita ce munasaba. Me yasa ya zama dole iyaye su reni 'ya'yansu, su yi masu tarbiyya akan zamantowa mutanen kirki? Ya ce likai ya kunu amalan salihan lahum, don su zame masu ayyuka na ƙwarai, fi hayatihim wa ba'da mautihim, lokacin rayuwarsu da bayan mutuwarsu. A lokacin da kake da rai, ka gansu suna ayyukan kirki, ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta, kai farin ciki. Bayan mutuwa su yi ma ayyukan alkhairi, su ma istighfari, su tara ma lada masu tarin yawa. To kaga a amalan salihan, an kira yaro al'amal salih saboda in Allah ya taimaka ya zama na ƙwarai, duk ayyukansa da yi kana samun wani kaso a ciki. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa Annabi Nuh alaihi salam lokacin da ya hallaka ɗansa cewa ya Allah, ka yi ma alkawari za ka tserar da iyalina, kuma ɗana yana cikin iyalina. Allah ya ce masa a'a, innahu amalun ghayru salih, saboda bai yi musulunci ba, bai yi imani ba, balle ya aikin kirki. Kenan ɗa da ya zama to lalatacce ya zama amalun ghayru salih. Ɗa na kirki shi ake kira amalun salih.
Me yasa? Saboda duk ayyukansa suna yin tasiri, suna yin amfani ga iyayensa. Allah ya sa mu gane. Malam sai kawo dalilai da suke tabbatar da cewa yin tarbiyya ga 'ya'ya dole ne a shari'a. Wanda bai yi ba, mun sani ƙa'idar wajibi shine abin da shari'a ta ɗora ma dole ka yi. In ka ƙi bisa ganganci akwai me? Akwai laifi a kai. Amma in kai iya ƙoƙarinka, sauran sai ka bar wa Allah. Domin wa ma tasha'una illa in sha Allah rabbul alamin. Tarbiyya, kamar yadda muka karanta a baya, bai yiwuwa sai da addu'a. Bai yiwuwa sai da addu'a. Don haka kenan kimtsuwa, ɗa ya zama kimtsatse, ya zama na ƙwarai, ya zamanto nagari, wannan sai da gudunmuwar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai abin da ake buƙata ka yi naka ƙoƙarin, ka taka rawarka da Allah ke so, ka yi abin da ya kamata. Sauran kuma sai ka roƙi gudunmawar Allah Subhanahu wa ta'ala. Cikin dalilan da malam ya kawo akwai ayar da take sananniya, ayar Suratul Tahrim, faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala: "Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ya ku masu imani, kamar da Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, inda kaji Allah ya ce "Ya ayyuhal ladhina amanu", ka kasa kunne da kyau, saboda umarni ne Allah zai bayar, ko na yi ko na bari. To su kuma masu imani kaɗai su suke yin abin da Allah ke so, shi yasa sai Allah ya kira su. In ka ga mutum yana damuwa da bin dokar Allah, alama ce ta imani. Sai Allah ya ce "Qu anfusakum", ku tsare kanku, ku ba kanku kariya daga alwiqaya ne, wanda yake nufin tsaro, kariya, shield. Ina fatar mun fahimta. Ku ba da kanku kariya, wa ahlikum, da ku da iyalanku, ma'ana matanku da 'ya'yanku, nara, daga shiga wuta. Ku yi abin da zai hana ku shiga wuta ranar alkiyama, shine ma'anar magana. Ku yi ƙoƙari ku tsare kanku ta hanyar aikata abin da zai hana ku shiga wutar Allah ranar alkiyama. Ba ku kaɗai ba, har da iyalanku da Allah ya ɗora amanarsu a hannunku. Malamai sun yi fassara da yawa dangane da wannan ayar. Sannan Allah ya ce "Waquduha an-nasu wal hijara", makamashinta da ake hura wannan wutar su ne mutane kafirai da kuma duwatsu. Kamar da Allah ya ce "Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins." Kaga, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Haka ne ko? To kaga, in ji Allah, akwai da dama cikin mutane da aljanu da aka yi su dan su zama makamashin jahannama. Yasa Allah ya ce "Waquduha an-nasu wal hijara." To kaga wannan ayar akwai abin tsoro a ciki. Amma Allah ya fayyace mana cewa mutanen ba masu imani ba, domin mai imani ba zai shiga wuta ba. Kenan dole mu aikata abin da zai hana mu shiga wannan wuta da Allah ya ɗora wasu irin dakaru na sojojinsa a kai, wadda babu rahama a tare da su. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A gini na jiki manya ne, sannan a ainihin wato ruhi na zuciya babu tausayi, babu ainihin wato tausayawa a cikin al'amuransu. Ga su manya ƙarfafa kuma masu tsananin fushi, masu tsananin horo, ba sa jin tausayin kowa. Saboda su wannan ita ce ibadar su. Haka Allah ya halicce su kuma don haka ya yi su. Da haka su a wajensu wannan ita ce ibada. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya tsare mu da wannan musiba. Cikin fassarar da malamai suka yi ma wannan aya, misali akwai ruwaya da ake hakaitowa daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda. Imam Al-Hakim ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, Cewa da Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, abinda Allah ke nufi shine ai allimu anfusakum wa ahlikum alkhair, allimu anfusakum wa ahlikum alkhair. Saboda kullum akwai abinda ake kira tarbiyya bil qudwa. Ku ku fara gyaruwa, ku ku fara zama mutanen ƙwarai. Ina fatar mun fahimta. Shine ma'anar ku fara karantar da kanku, sannan ku karantar da iyalanku alkhairi. Saboda tarbiyya bil qudwa ya shafi 'ya'ya su ga alkhairi daga iyayensu su koya. In ka zo kana cewa ayi sallah, aka ga kai baka sallah, aka rama kallahu, ya zai yi? Kaga matsala ta faru. Amma a ga kai ne liman, kai ne jagora, kai ne shugaban sallah a gidanka, ko baka ce masu zo mu sallah ba, sun san cewa ana yin sallah a gidansu. Haka ne ko ba haka ba? Da haka shine tarbiyya bil qudwa. Mu mu fara gyaruwa, sannan mu ladabtar da su kuma mu ɗora su akan daidai. Allimu anfusakum wa ahlikum alkhair. A wata ruwaya ya ce allimuhum wa addibuhum. Abinda Allah ke nufi, ku karantar da su kuma ku ladabtar da su, ma'ana ku horar da su akan ta'a ga Allah da ta'a ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma halaye na kirki. Fahimna? Fassara ta biyu shine fassarar da Imam Muqatil yayi, yace ma'anar aya an yu'addiba al-muslim nafsahu wa ahlahu fa ya'muruhum bil khair wa yanhahum 'anil shar. Ma'anar aya shine musulmi ya ladabtar, ya horar da kansa sannan iyalansa akan aikin alkhairi. Ta wace hanya? Umurtansu da aiki mai kyau da kuma hana su aikin sharri, kamar yadda shi ma a ɓangarensa yake ƙoƙarin mai kwatanta ayyukan alkhairi da kuma kaucewa ayyukan sharri. Da haka yadda kake ƙoƙarin kwatanta alkhairi da kaucewa sharri, haka kuma ake so ka yi mai ka ɗora 'ya'yanka akan wannan turba. Fahimna? Kuma su gani daga gare ka su ma su koya. Imam al-Dhahhak yake cewa ma'anar aya ku anfusakum wa ahlukum falyaqu anfusahum nara, ku ku tsare kanku sannan iyalanku ku karantar da su yadda za su kare kansu daga shiga wuta ranar alkiyama. To ta wace hanya kuwa za su kare kansu? Sai ta hanyar ayyukan alkhairi. Da haka dole sai kun yi masu tarbiyya irin yadda shari'a ke so. Abdullahi ibn Abbas da ya zo fassara ayar sai ya ce ku anfusakum wa'muru ahlikum bidhikri wad-du'a hatta yaqiyahumullahu bikum. Ku kare kanku daga shiga wuta ta hanyar kaucewa abinda Allah ya hana da aikata abinda Allah ke so. Sannan ku umarci iyalanku, matanku da 'ya'yanku da yawaita zikiri, ayyuka na ibada da Allah yake so, domin duk wani aikin addini sunan shi zikiri, alƙur'anin kansa shi ma zikiri ne. Sannan da addu'a, saboda bayan mutum ya kiyaye dokar Allah kuma akwai buƙatar ya yi mai ya roƙi Allah. Saboda in suka kiyaye dokokin Allah kuma suka yi addu'a, to sai Allah ya tsare su daga shiga wuta a dalilin ku. Ma'ana saboda tarbiyyar da kuka ba su, shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Haka malamai suka yi ta fassara aya, ku anfusakum bi af'alikum wa ku ahlikum bi wasiyatikum. Wannan shine fassarar Imam Qatada da Mujahid. Ku ku hana kanku ayyukan sharri, sannan ku rinka wa iyalanku wasiya da ayyukan kirki wanda hakan zai hana su shiga wuta. To kaga ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. To anan muhimmin al'amari da ya kamata mu cire a nan shine misali maganar Imam al-Qurtubi yace fihi mas'ala, ayar na akwai matsala a cikin ta. Mecece mas'ala? Wahiyal amru. Kaga al'amru, ka kalli mas'alar umarni ne kenan, dole ne wannan ko an kusa kan umarni Allah yake ba mu, ba wai shawara yake ba mu ba. Kenan wannan shi yake tabbatar da babin da malam ya buɗe cewa wajibi ne iyaye su yi wa 'Ya'yansu tarbiyya. Imam Qurtubi ya ce ai ayar umarni Allah yake bayarwa. Al'amru bi wiqayati insani nafsahu wa ahlihi minan nar. Kenan tarbiyya a shari'a wajibi ne. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aya ta biyu da malam ya kafa hujja da ita, ita ce ayar suratu Taha da Allah yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Kaga nan ma umarni Allah yake cewa wa'mur ahlaka bis salat. Kenan cikin abin da yake wajibin iyaye su ɗora 'ya'yansu a kai shine sallah. Ka umurci 'ya'yanka, iyalanka, matanka da 'ya'yanka kenan da sallah, ka yi masu umarni su tsayar da sallah. Allah ya ce wastabir alaiha, kuma ku yi haƙuri ku doge a kanta. Yadda malaman tafsir suka ce wastabir alaiha daga Asabar ne, Asabar haƙuri, saboda ita sallah ita karan kanta kiyaye ta da tsare ta yadda Allah ke so sai an yi haƙuri. Ina fatar mun fahimta. Wannan yasa cikin fassarorin da malamai suka yi, misali a Shinqiti dangane da ayar suratul Baqara da Allah ke cewa wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah. Yace ayar tana nufin ku nemi taimakon Allah akan haƙuri da sallah, ma'ana ku roƙi Allah ya sa ku zama masu haƙuri, saboda yin haƙuri sai da taimakon Allah. Sallah ma ba za ta yiwu ba sai da taimakon Allah. Kake ganin yau mutane da yawa suke sakaci da sallah. Mutum yana ji ana kiran sallah ba zai yi ba sai ya gama lalurarsa. Sannan haƙuri, in mutum aka yi magana ce haƙuri sai annabi, ba shi ba zai haƙuri ba ke. Ko ba haka muke cewa ba? Ko mutu aka mutum aka ce ya haƙuri, ce haƙuri sai annabi. Eh, mun yadda annabi ya fi kowa haƙuri, amma kai ma ya kamata ka zama mai haƙuri, ka yi koyi da shi. To kaga umurtan iyali da sallah, sai Allah ya ce kuma ku yi haƙuri akan sallah, domin tsare sallah da yin ta yadda Allah ke so sai an yi haƙuri. Haƙuri na biyu wastabir alaiha shine ku yi haƙuri akan umarni da tarbiyya da za ku ba 'ya'yanku akan sallah da iyalinku, domin sai kun jure, sai kun jajirce, sai kun sa ido. Haka ne ko ba haka ba? Kenan wannan yana nuna wajibcin dole ka rinka bibiyar iyalanka, matanka da 'ya'yanka, an yi sallah, kun yi sallah. Ina fatan mun fahimta. Dole sai ana sa ido. Wa'mur ahlaka bis salah wastabir alaiha la nas'aluka rizqa. Inji Allah, ba za mu tambaye ka arziki ba a kiyama. Haka ba. La nas'aluka rizqa, ba za mu tambaye ka ba arziki. Ma'ana kada ka yi sakaci dangane da neman arziki, neman tara dukiya, hakan ya hana ka kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Da kulli muslim, yadda hadisi ya nuna, wajibi ne a nemi arziki, a nemi abinci. To amma sai Allah ya nuna cewa manufar farko na halittar ɗan adam shine ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin. Kaga ya sake jaddadawa can, wa ma uridu an yut'imun. Yasa a nan ma ya ce la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Shi arziki, in ji Allah, mu za mu baka. Abinda ake nema shine ka nema, ka fita ka nema. Haramun ne ka kwanta ka ce Allah mai azurtawa ne, rabon kwaɗo baya hawa sama. Wannan tawakkalin wasu daga cikin Hausawa da marasa saiti kenan. Ina fatar mun fahimta. Allah, eh, rabon kwaɗo bai hawa sama, amma wallahi wata rana zai haye in ka yi wasa ka.
Ka nema, amma kada ka yi mai, kada ka maƙalƙale akan wannan ya hana ka kuma bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah, in ka fita ka nema, ni zan baka. Shi yasa misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, babu wani ɗan adam a duniya da kafin ya zo duniya, a hadithin Imam Muslim, kafin kowa a cikin ya zo duniya da shekara 50,000, sai da aka kaddaro masa abin da zai samu a duniya. Kuma manzo Allah ya ce ba wanda zai mutu sai ya samu duk abin da Allah ya rubuta masa zai samu na arziki. Shi Allah ba kamar ɗan adam ba ne da za ka ɓata masa rai ya yi fushi ya ce ya fasa, ko ba ma yi. Ka yi alkawari ko wani kyauta ka zo ka ce ka fasa saboda an ɓata ma rai. Shi ba ruwan Allah, sai ya baka. Ce ba wanda zai mutu sai ya bashi komai da komai. Shi yasa a ruwayar lokacin da Larabawa suka zo suna yin wancan ta'addanci dangane da watan Safar, ka san ba su yin aure a Safar a jahiliya, ba su yin kasuwanci, kulla kasuwanci, ayyukan alkhairi da ba su yi, saboda fahimtar su ita ce watan Safar akwai sharri a ciki. Sai shi ne dalilin faɗin wancan hadisi da manzo Allah ya ce la adawa wala tiyara wala hamma wala safar. To wala safar ɗin na daga cikin dalilai, duk da fassara manya guda uku aka yi wa hadisin. La safar, safar ba shi da tasiri, ai shi ma halittar Allah ne. Wata ne cikin watannin Allah, bai da tasiri wajen samar da arziki ko rashin arziki, bai da tasiri wajen samar da alkhairi ko sharri. Alkhairi da sharri duka a hannun Allah suke, ko ba haka ba ne? Da haka wala safar. Shine da manzo Allah ya zo lokacin da wani, sai wani mutumin karkara ya ce mashi, ya Rasulullah, to amma fa mukan ga wata dabba ta kamu da cuta dangane da la'adwa, kamar yadda ya ce a wata ruwaya, la ya'di shay'un shay'a, ba wata cuta da take da tasirin da za ta tashi daga jikin wani ta shafi wani da kanta sai da yardar Allah. Shine sai wannan mutumin karkara ya ce, ya Rasulullah, amma fa muna ganin raƙumanmu wata sai ta kamu da cuta, sai ka ga kafin wani lokaci sauran su ma sun haɗu. Sai Annabi ya ce mashi, to ita ta farkon waye kaddara mata ciwo? Ce Allah ne. Ce su ma haka Allah ne. Sai ce bari in gaya maka, inna Allah khalaqa kulla nafs fa kataba hayataha wa rizqaha wa masa'ibaha. Duk halittar Allah da ka gani Allah ya halitta a duniya, bayan Allah ya halicce wadda za ta yi a duniya, adadin kwanakin da za ta yi da kalar rayuwar da za ta yi, sannan arzikin da za ta samu, sannan musibu da za su same ta, kaf an rubuta wannan tun ba a halicci sama da ƙasa ba da shekara 50,000. Shine fassarar ayar Suratul Hadid, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. So Allah ya kaddara komai. So da haka ka nema, amma kada neman ya hana ka kiyaye dokokin Allah. Shine abin da muka karanta a baya, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku bari dukiyar neman dukiya da tara dukiya da 'ya'yanku su hana ku bin Allah. Cikin zikirullah akwai sallah. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. So in ji Allah, ka yi haƙuri, sallah sai an yi haƙuri ake kiyaye ta yadda ya kamata. Haka nan iyalanka sai ka yi haƙuri, ka jure, ka sa ido kullum kana bibiya an yi sallah ko ba a yi ba. Kana kasuwa ka kira, kun yi sallah? Ina fatan mun fahimta, wannan yana da muhimmanci. Kun yi sallah? Ranar da kake gida ka mun karanta matsalar da muka karanta littafin da ya wuce, Sheikh Al-Munajjid ya ba mu misali, ka rinka tara su ku yi sallah tare wani lokaci. Duka wannan hanya ce ta karantarwa, hanya ce ta tarbiyya. In ji Allah, wal aqibatu littaqwa. Kyakkyawan ƙarshe yana ga wanda suka yi takawa. Takawan sai ce takawa a wani wurin da yake wal aqibatu lil muttaqin, sai ana ya ce littaqwa din, ma'ana takawar ita ce take haifar da samun kyakkyawan ƙarshe.
Ita kuwa takawa me take nufi? Dama bin Allah, abin da ya ce ka yi kai, wanda ya ce ka bari ka bari, wannan shine takawa. To wanda Allah ya taimake shi ya samu takawa, to shine zai samu kyakkyawar ƙarshe a duniya da kiyama. Allah ya ba mu takawa, ya azurta mu da ita, kuma ya sa mu kyakkyawar ƙarshe. Sai yasa kullum annabi yake addu'a: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Mun karanta a cikin littafin da muka karanta farko farkon masallacin nan, Akhta'ul Musallin. Sheikh Al-Minshawi ya kawo wannan addu'ar cikin addu'o'in da ake so mutum ya rinka yin su musamman a tahiyar ƙarshe a sallah. Dalili na biyu, na uku da malam ya kawo da yake nuna cewa lallai wajibi ne iyaye su lura da tarbiyyar 'ya'yansu, su sa ido a kai, sai kawo mana hadithin Abdullahi bin Umar, ya ce an Ibn Umar qala sallallahu alaihi wa sallam: kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Wannan hadisi ne da kowa ya sani. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. حديث متفق عليه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, masu kula ne, masu sa ido ne. Allah ya ba ku amana na arri'aya, sawa isa ido da kula da 'ya'ya da Allah ya ba ku da mata. Wa mas'ulun an ra'iyati, kuma Allah zai tambaye ku a kai ranar alkiyama. Duk iyalan da ya baka, matanka da 'ya'yanka, sai Allah ya ma tambaya a kansu a ranar alkiyama game da yadda ka kula da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mana dalla dalla bayan ya faɗi maganar a dunkule, sai ya ce al'imamu ra'in, limami shugaba, imam a nan shugaba, shugaban ƙasa ya shiga, gwamna ya shiga, ciyaman ya shiga, ɗan majalisa sun shiga, shugaban ƙungiya ya shiga, shugaban masallaci ma ya shiga. Shi ne ai a kansa aka gama ne. Da haka duk wani wanda Allah ya ɗora wa shugabanci na mutane daga biyu har sama ya shiga ƙarƙashin wannan hadisi. Shugaba inda Allah mai kiwo ne, amana Allah ya bashi na mutanen da suke ƙarƙashinsa. Hatta imam, baka ji wa manzo Allah ya ce liman amana Allah ya bashi na sallar mutane. Shi kuma ladan an bashi amanar lokacin sallarsu da shan ruwansu. In ka kira musu sallah lokaci bai yi ba, suka yi sallah lokaci bai yi ba, duk zunubin su yana kan. In ka kira sallah lokacin shan ruwa bai yi ba, suka sha ruwa, duk zunubin su yana kan. Da aka karkace su ne har da ladan kai ma kana ci. Haka liman. Yasa ai mun karanta cikin amana da Allah ya ba imam, manzo Allah ya ce imam yana daga cikin cin amana na mamunsa, ya yi sallah, ya yi addu'a, bai roƙa wa mamunsa da ke bayansa addu'a ba, ya yi wa kansa shi kadai. Ya ce wannan mai cin amana ne. Balle addu'a ko? Da haka shugaba, kowane irin shugaba ne, amana Allah ya bashi, kuma zai tambaye shi a kai ranar alkiyama. Sai ce wa rajulu ra'in fi ahli, kowane magidanci a gidansa shugaba ne, Allah ya bashi amanar su. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma zai tambaye shi a kansu yadda ya kula da su a ranar alkiyama. Wal mar'atu ra'iyatan fi baiti zawjiha. To kaga a nan kar mace ta ce ai maza sun shiga uku, sai annabi ya ce a har ke ma, ke ma har da ke, domin tarbiyya bai yiwuwa sai an haɗa hannu ai tsakanin mata da miji. Da haka kowa sai ya taka tashi rawar, kowa sai ya yi aikin da yake wajibinsa. Sai annabi ya ce hatta mace matar aure a gidan mijinta amana Allah ya bata dangane da shi mijin da kuma 'ya'yan da Allah ya ba su. 'Ya'yan nan da wanda ta haifa da wanda ba ita ta haifa ba, matuƙar suna tare dole ne ta kiyaye amana.
Yau kuna ji cikin irin matsaloli na musibu da al'ummar a ce wai mace ta ba 'ya'yan kishiyarta guba. Wanda suka saurari BBC yau sun ji wannan report. Guba, 'ya'yan kishiya a nan a Yobe State, a Potiskum aka wannan abu jiya. Potiskum. Matar nan uwarsu fa ba ma tana gidan ba ne tare da su suna kishi. Amma 'ya'ya huɗu ta sa musu guba a shayi suka sha, uku gaba ɗaya sun mutu a take. Yanzu ɗaya yana asibiti ana ta fama. Wannan wani irin musiba ce al'ummar mu take ciki? Wannan ba shine tarbiyyar da ake so, shine abin da manzo Allah ya gaya mana. Rijizu ahli jahiliya da ake so a kakkaɓe mu daga ciki kenan. Satin da ya wuce aka yi report na wani a Kaduna, a nan Rigacikun, wanda ya saki matarsa saboda ta haifa masa 'ya'ya mata uku. Ta ƙi ta haifi namiji, shi namiji yake so. Al'ummar mu fa, a Hausa, a Arewa fa, a ƙasar musulmi fa, har yanzu ake wannan jahiliya. Wai bata haifi mace ba, ka ji soko. Ita ce ke haihuwa, ke ba da haihuwa. Inda Allah ne ce, "Ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima." Shi ke bayarwa kyauta. Yanzu akwai wani yana nan duk abin da ya mallaka a duniya inda zai bayar dan Allah ya bashi ko da ɗaya ne yana so. Allah ya hana shi.
Akwai wanda na sani matar ta haihu huɗu mata.
Na'am.
Ya kira mutane su shaida, wallahi in tana cikin ta haifi mace zai hukunta ta kuma ba zan gaya musu ba. Sai ta haifi namiji, to tun da nan mace.
Allah tsamar da ta da kaga wannan ai fito na fito ne da Allah. Allah ya ma kyauta ka ce ba ka so. Kuma hadisai masu tarin yawa annabi yake nuna muhimmancin haihuwar ya mace da muhimmancin yi wa mace tarbiyya. Kai, samun ya mace babi musamman malam ya cikin littafin nan muna zuwa kai insha Allah, cewa haihuwar mace hanya ce ta shiga aljanna. Wannan shine tsarin addinin musulunci. In Allah ya baka ya mace kamar ya baka mabuɗin zuwa aljanna ne, sai in baka so. To amma ka ji wai shi bai son macen har ya ma saki matar. Wannan ita ce jahiliyar da har yau al'ummar mu ke ciki. Allah ya tsare mu. Da haka mace ita ma amana Allah ya bata. Yadda kika gudanar da gidan mijinki, Allah zai bincike ki a kai ranar alkiyama. Yadda kika kula da haƙƙin miji da haƙƙin 'ya'yansa, wadda kika haifa da wadda ba ke kika haifa ba, duk amana ne a kanki, kuma Allah zai tambaye ki a kai ranar alkiyama. Kuma ai yana daga cikin rashin tunani da rashin hankali mace ta ce tana son ka amma ba ta son 'ya'yanka. Wannan ai rashin tunani. Ya za mutumin da yake son ka ya ce bai son naka? Ai yana daga cikin ƙa'idar soyayya a musulunci ka so abin da masoyinka ke so. Wannan kuma ƙa'ida ba ce, wannan ƙa'ida ce sananniya a shari'a dangane da soyayya. Wanda ya ce yana son ka amma bai son kai abin da kake so, a ƙa'idar shari'a bai son ka. Sai in abin nan da kake so ya saba wa shari'a. Malam sai ya ce, manzo Allah ya ce, wal khadimu, to, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shi ma mai aiki, mai hidima, yaron gida, ma'aikacin gwamnati da mai zaman shago, duka wannan sun shiga ciki. Eh, domin ma'aikacin gwamnati khadim ne a aiki na hukuma. Sannan yaron gida da ka ɗauka ka ɗora kan dukiyarka, yana kula da dukiyarka, yana zama a shago, duka wannan khadim ne. Ko ka saya masa mashin ko mota yana tukawa, duka alkhadim ne fi mali sayyidi. Duk wanda aka ɗora shi akan wata dukiya ko arziki yana sarrafawa, in ji annabi, shi ma amana aka bashi, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai an tambaye shi akan ranar alkiyama.
Yasa Annabi ya ce in ma'aikaci ne kai ka ɗauki ko da daidai da allura ne, sai ka zo da shi ranar alkiyama, matuƙar ba haƙƙinka ba ne. Haka nan a dukiyar mai gidanka bai baka ba, baya daga cikin sharaɗi ko abin da kuka yi. In ka ɗauka ka ci amana, za ka zo da shi ranar alkiyama. A hadisi sahihi manzo Allah faɗa shi silsilatu sahiha, mutum zai zo da shi yana dakonsa a kansa. Wa man ghalla ya'ti bima ghalla, wa man yaghlul ko ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. In ji Allah ko manzo Allah, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Da haka ku sani ya ku al'ummar musulmi, kowa amana Allah ya bashi kuma zai tambaye shi akan amana da ya bashi. Da haka a nan malamai suke cewa kar ka ɗauka ka san ai maganan har goro, ai jikinka ma amana ce. Allah ya baka rayuwa, ya baka lafiya, ya baka komai. Wannan tasarrufin da kake yi, yadda ka gudanar da rayuwarka, da yadda ka kula da jikinka, abubuwan da ka ci da sauransu, duka kai ma za ka yi bayani. Da haka kar ka ce masu mata sun shiga uku, goro ma haka ne. Eh, don da manzo Allah ya ce kowa ba zai wuce gaban Allah ba a hadithin Al-Bazzar da Tabarani hatta yus'ala an arba'in. To ka shiga cikin wannan rukunin. An hayatihi fima afna wa an shababihi fima abla. Da haka kowa da kowa amana Allah ya bashi. Sai ka a ƙarshe ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da haka kowa da kowa ya shirya bayanin da zai wa Allah yadda ya gudanar da rayuwarsa da yadda ya kula da kansa a kiyama. Kenan shine ranar accountability na gaske. Haka kowa ya yi bayani ya shirya. Kuma kaga ba lauya balle ka ce daga yanzu bari ka shirya lauyoyi ƙwararru da za su kare ka. Hadithi na kusa da ƙarshe malam ya ce wa qala alaihi salatu wassalam muru abna'akum bis-salati wa hum abna'u sab'a sinin wa dribuhum 'alayha wa hum abna' ashar wa farriqu bainahum fil madaji'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umarci ƴaƴanku da sallah a daidai lokacin da suke shekara 7. A nan malaman hadisi suke cewa da Allah ya ce a umarci ƴaƴa da sallah a shekara 7, ba a fara cewa yaro tashi kai sallah a matsayin umarni na wajibi sai ya kai shekara 7. Ƙasa da shekara 7 kwaɗaitarwa ne. Eh, sai dai a kwaɗaitar da shi, ana ɗan jansa, ana in ya kama koda da ɗan cin hanci ne a bashi, zo mai sallah. In ya ƙi a bashi sweet ko wani abu don dai a kwaɗaita masa. Amma umarni baya farawa sai daga shekara 7. Da haka har wasu ke cewa ma kuskure ne kafin shekara 7 ka fara amfani da umarni. Dan da Annabi ya ce sai sun kai shekara 7. Amma kafin 7 sai a kwaɗaitar da su ta hanyar kana yi tare da su, kana yi suna gani. In dai yaro ana yin sallah a gidansu yana gani, to tun yana ɗan ƙarami da ya fara zaga ya fara dungurawa, da tun daga nan ya fara saba. Amma ya ga ba a yi a gidansu, ta ina zai fara? Da haka ana fara umarni ne daga shekara 7. In ka haɗa da hadithin Ar-Rubayya bint Mu'awwidh, suka ce wannan umarni na sallah akan haɗa shi da kuma umarni na azumi. Shi kuma azumi daga shekara 7 ake fara kwaɗaitarwa, shi kuma ba umarni ba. Eh, ana son su ma daga shekara 7 a fara horar da su akan su fara azumi. Haka hadithin Imam Bukhari da Muslim ya nuna. Kenan da sallah da azumi daga shekara 7 yara ake so su fara. Ba gata ba ne a bar yaro bai fara azumi tun yana ƙarami ba. Wani in aka ƙyale shi sai ya zama ƙato bai saba da azumi ba. Irin su ne za ga an fara azumi daga mutum ya zama soko, yana ta abin nan, yana ta birgima ko abin nan, yana bin inuwar nan da inuwar can. Ya ta zuba ruwa, ya ta wanka, yana shiririta saboda bai riga ya saba ba. Da haka daga shekara 7 ake fara koyar da su azumi da kuma sallah. Wadribuhum alaiha wa hum abna ashir. In suka kai shekara 10 ba su yi sallah ba, Allah ya ce, Annabi ya ce a dake su. Daga nan dole a fara dukansu. Wa farriqu bainahum fil madaji'. Sannan daga shekara 10 a raba masu wajen kwanciya. Ina fatan mun fahimta. Musamman dama daga shekara 7 ma bai kamata a ce maza da mata suna yamutsuwa a wuri guda ba. To a nan aka kai har 10, su kansu jinsi ɗaya ɗin Mazan zalla da mata zalla, inda hali a raba musu, kowa a bashi shimfiɗarsa. Aka ce in ba hali ko a bashi mayafinsa. In so samu, amma kowa ya zama yana da shimfiɗarsa, har kuma Allah ya hore kowa ya mallaki ɗakinsa. Ina fatan mun fahimta. Don wannan hanya ce ta tarbiyya, raba su ɗin. Musamman kuma in ya zama jinsi biyu ne, maza da mata, nan dole a raba su tun daga wannan shekaru 7, ya zama to ba sa haɗuwa wuri guda suna kwanciya. Ina fatan mun fahimta. Amma ya fi tsanani in ya kai shekara 10. A ƙarshe a gurguje, ana nuna lokaci ya yi, hadithin Abdullahi bin Amru, manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithma an yudayya man yaqut. Ya ishi mutum laifi idan ya tozarta wanda ciyar da su yake kansa. Ma'ana tozartar da man yaqut daga alqut ne, ma'ana wanda kake ciyar da su. Allah ya wajabta ma ka ciyar da su, ka kula da su. Ka tozartar da wannan haƙƙin, ka ƙi ɗaukar wannan nauyin, ka salwantar da shi, ka ƙi yin abin da ya kamata, in ji manzo Allah. Wannan in mutum ya aikata haka ya zama cikakken mai laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu rinƙa ɗaukar nauyin da Allah ya wajabta mana. Kada mu tozartar da ainihin iyalanmu ko kuma wanda suke ƙarƙashinmu. Yin haka laifi ne babba da zai iya kai mutum zuwa ga halaka. Kamar da muka karanta a baya, zai zama kai laifinka bai kai ga jahannama ba, amma a dalilin ka danne haƙƙin wasu ko ka tozartar da su, sai ya jawo mutum sanadin halaka. Muna roƙon Allah kariya. Wannan a taƙaice shine ƙarshen wannan babi insha Allah, kuma ana gwada mana lokaci yayi. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a haka, sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskure da muka yi Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya ba mu iko wajen yin tarbiyyar 'ya'yanmu akan hanyar da Allah ke so kuma yarda da shi.